Alaikum salam.
Gajiya?
Alhamdulillah.
To ai mutane fa ba su gane ka haka ba.
Sai na cire hula ta.
A ai ka ɗauko jakan nan kuma yara sun biyo ka a baya.
Kai, ai gwanin ko su ne sanin ina duk inda na ji kowa ya tambaya ta yake, wai ina yaran nan, ina nake samu su, ina nake samu su.
A ko wani bidiyo da gani da wasu suka kai ma bara, sai ka ɗauka wai masu wannan.
Wallahi.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin,
To ai na ce to ka san ganin ciyaman akwai wahala.
Wallahi
To a madadi kafin ka gan ni kaga sai mu gaisa.
Zahiri ai kai ɗin ma ji nake kamar na ga ciyaman, wallahi tallahi.
To muna godiya, amma insha Allah za ku haɗu.
Yawwa. Dan wallahi Kullun yaran nan tambaya ta suke, yaushe za a gan shi, sai na ce ku yi haƙuri, za a gan shi.
Da izinin Allah. Ai za a ga ciyaman, ka zo da su.
A duka zan tattaro su wallahi.
Duka yaran nan A taho da su gaskiya.
Mota guda zan yi da yaran nan karan ka kaf su zo su gani wanda dai su ma suke so a Wallahi tallahi.
Insha Allah. Insha Allah. Zan nema ma alfarma a wurinsa a samu lokaci kuma a taho da yaran nan.
A ai dole dole na to da yaran nan, saboda ni kana sun takura, wallahi kullum magana ɗaya suke mu, ya za a ya ce za a gan shi, na ce ku ya, saboda ni mai irin mai wasa da dariya ne da yara. To in dai suka ga na zo na zauna, kowa sai ya zo ya zauna. Ina ya sa ai ciyaman ya yi kira, na ce kan ku damu, yana nan zai yi kira. Yaushe za a gan shi, daga wanda za su yaushe za a yi bidiyo, yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mana fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Na fito zan yi bidiyo ne akan Babiyana da Bana. Bana, kai dan Maiduguri ne, ni yar Maiduguri ce. Dan Allah, zan fara da kai a matsayinka na ɗa namiji mai hankali. Abin da kake da Babiyanan nan, ka yi haƙuri, na haɗa ka da girman Allah da soyayyen da kake wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya isa haka. Ka yi haƙuri, inda hali ma ka sauke bidiyon, ba zai rage maka komai ba. Ba amfani. Kuma wannan bidiyo da kake faɗa akan Babiyana, ba wai ita ta yi wa kanta ba. Wanka take yi, wanda ta yarda da ita, ita ta yi mata wannan abu. Ba ta san ta sa kyamara ba. In ka lura bidiyon a tsorace aka yi shi. Kamar za a ganta sai ta cire kyamaran ɗin. Kuma lokacin yarinyar nan ta shiga wani hali, abin ya dame ta, mun yi ƙoƙari mun ga dai cewa ta yi overlooking na wannan abu ya wuce. Yanzu kana triggering nata abin da ta san ba wai ta yi ba. Don Allah ka yi haƙuri, ya isa haka a matsayinka namiji mai hankali. Babiyana, ke ya mace ce, kina da rauni, kina da rauni. Don Allah ki daina ya faɗa ki faɗa ya faɗa ki faɗa. Ni kaina da na ga bidiyon Alhikima, na janye kalamansa na gani. Bidiyonsa na janye kalamansa ya yi, sai na nema mene ya faru a page ɗin Aisha Umaira na gani. Sai na nema mene ya faru, sai na je na gani ya taɓa Sarki Ali Nuhu a ciki, ya taɓa 'yan Kannywood gabaki ɗaya. Amma daman ni kaina da ba don na fara ganin bidiyonsa da ya yi na janye kalamansa ba. Don duk wanda ya taɓa Sarki Ali Nuhu, wallahi ya taɓa ni kuma zai ji ni. Maganan gaskiya kenan. Amma da na ga cewa zai ji ni in descendants ba faɗa ba, I will talk sense into that person. Because maganarsa, bidiyonsa clear ya nuna ina ya dosa. Amma tun da ya janye kalamansa, mu aje shi a gefe. Ke kuma na tabbata kin samu bidiyon Alhikima wanda aka yanke daidai inda kika ji. Daidai inda kika ji, mai yiwuwa da shi kika yi amfani. So muke yi wa junanmu kyakkyawan uzuri. Ni kaina da ba don na fara gani na janye kalamansa ba, da bidiyo na ya fita akan Alhikima. Don gaskiya duk wanda ya taɓa Sarki Ali Nuhu gaskiya ya taɓo ni. Maganar gaskiya kenan. Zan fito zan yi bayanan da hankali kuma zai ɗauka. Mu ba ma zagi, kuma ba ma tona wa junanmu asiri. Kuma ya mace tana da rauni. Kuma ni in na ga an tozarta ya mace yana bala'in damuna. Wacce ta yi mata wannan abu, wallahi kowa zai iya faruwa da shi, don wanda ka yadda da shi, shi zai zo kusa da kai har ya illata ka yadda ka illata Babiyana. Ku yi haƙuri. Babiyana, ke ma na roke ki, na haɗa ki da girman Allah da soyayyen da kike wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki bar magana bana yayi ki, ya isa haka. Ke yar Kano ce, ni ma yar Kano ce. Abin da yasa kun ga nake muku hakan nan, mu yan arewa ne fa, mun zama ɗaya, ba state da ba za ka je ka zauna ba. So duk jihar da ka kira kai ɗan gari ne, tunda za ka iya zuwa ka zauna a wurin. Abin da yake fuskantar arewa ya yi yawa. Kina da mabiya, yana da mabiya. Why can't we use it? Mu yi impacting, mu yi creating awareness into our people. Let them know the reality na abin da yake faruwa a rayuwa. Gashi very soon za ku gani an buga gangan siyasa.
Ya kamata mu sanar da mutanen mu, let them know what they are doing, su san wa za su zaɓa. Aikinmu ne mu sanar da su, saboda mai muna da mabiya, kuma you are a role model, Babiana, for crying out loud. Haka kuma kai ma Bana, akwai people that are looking up to you, suna so su ga suna yi kamar ku. Is this what you want them to learn from you? Don Allah, Bana, please, is enough. Don Allah ka bari, ya isa haka. Ke ma Babiyana, ya isa haka. Shi Alhikima kansa da ya yi wannan abu ya janye kalamansa, kuma ya yi regretting attitude nasa. Da akwai yadda zai ya ɗauki bidiyon nan ya batar da shi a bayan ƙasa, wallahi da ya yi. To ya shi ya janye, ya gyara, ku kuma ba za ku sasanta junanku ba, kuma kun waye juna, I believe ko. Da Allah, is okay, ku yi haƙuri, is enough. Na roke ku, na haɗa ku da girman Allah, na haɗa ku da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi haƙuri, inda hali ku janye. Wallahi ba wani abu, ko kana da gaskiya ka ce wa ɗan uwanka ma yayi haƙuri, ba asara ba ne a wurinka, sai ma girman ka ya daɗa ƙaruwa. So barantana ma wannan da aka samu little misunderstanding. Ke kin ga bidiyon da kika ga da shi kika yi aiki. Shi yasa sometimes in abu ya faru, wallahi bana saurin yin video, sai na bi, na bi, na bi, because kana gudun ma mistake din. Dole ne, in adam ne mu, ajizai ne. Da Allah ku yi haƙuri,